Assalamu alaikum masu sauraro. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za ku mana afuwan kwana biyu da kuka ji mu shiru. So insha Allah yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun tsaya inda Ɗahiru ya je gidan Dr. Tani domin ya gaishe ta albarkacin Professor Abdulhadi. Takaici ya hana Ɗahiru magana. Suna haka Attahir ya shigo, dama a bakin mota ya same ta, hannu ta sa ta ya fito Attahir ya zo ya gaishe ta. Dama sanin hali na mutanenmu na ƙauye yasa na ce kada yaron nan ya cuce ku ya fake da mu, wallahi iyakarsa shara da kuma wanki da guga. Idan ma wani abin yayi a gidanku ka zo neman sa, don yanzu haka ma zancen tafiya yake min, to ka shaida wa iyayenka tun wuri, mai aikinmu ne kawai. Daga Ɗahirun har Attahir aka rasa mai bakin magana. Dama kwafi ɗin admission letter ɗinsa Professor ya bayar, ya ce ya bashi ya nuna musu. Tun daga wannan ranar Ɗahiru bai sake shiga gidansu ba, kuma duk zuwansa ko a hanya bai taɓa cin karo da wani ɗan gidan ba. Mai gadin da ya sani ya daɗe da aka canza shi. Alƙawarin zuwa gidan yayi cikin sati a gaisa albarkar shekarun baya. Ya samu labarin duka mazan sun yi aure, sai Hajiya Ƙariba kaɗai ta rage. Duk abin da Dr. Tani ta yi domin ta buƙata ba ta biya. Canja hirar yayi ce Professor ya zo su ga sabuwar motarsa. Maimakon murna Hajiya Mama dai faɗan aure ta sake dasawa, wai bata ganin amfanin ƙwalisa babu matar da za a burge ta. Sati 2 kenan da Mawadda ta karɓi sakamakonta na makarantar yaƙi da jahilci da ta yi. A ɗaya ɓangaren kuma yau aka fara bikin Rafi'a. Biki suka shirya daidai ƙarfinsu na burgewa da kamun kai. Jamila ma ta daɗe da Ja'e ya mayar da ita da izinin babarsa, yanzu gidan zai rage Mawadda kawai da 'yan maza. Ɗanlami sarkin shige-shige ne Allah ya kawo wa katin ɗaurin auren har kasuwa inda yake sana'arsa, sai da ya nanata tambayar wanda ya bashi, shi ma ɗan garinsu ne, ya tabbatar masa da gaske ƙanwar Mawadda ce. Ranar da wuri ya tashi ya tafi ofishin Ɗahiru. Kai kuma daga ina haka kamar an jeho ka? Mutum da 'ya'ya biyu ka kasa girma. Katin ya ajiye masa kafin ya miƙa hannu. Alƙawari na yi wa kaina zan nemo maka Mawadda, to ga katin auren ƙanwarta. Abu ɗaya zaka bani ladan aiki shine ka ban makullin motarka don Allah in zaga garin nan da iyalina, mu ma mu kashe selfie. Ɗahiru bai ce komai ba bayan karanta katin, sai makullin da ya jefa masa. Gobe da safe kafin na gama shiryawa ka dawo min da ita. Ɗanlami ya ɗauka yana ta murna yayi waje. Tabɗi, yau ya san Azumi za ta ji daɗi. Matarsa akwai sauƙin kai, shi yasa yake son burge ta. Ɗahiru kuma a daidaita sahu ya nema ya kai shi har layin gidan nasu, ya tarar ya tabbatar ba ƙarya ba ne. Haka kawai ya ji gabansa na faɗuwa, wai cikin taron jama'ar da ke waje ko cikin gidan nan Mawaddarsa tana ciki. Komawa yayi gidan da yake haya tare da wasu marasa auren na wurin aikinsa. Ranar yayi bacci mai daɗi amma cike da zulumin ko ta yi aure. Washe gari a daddafe ya kai ƙarfe 6 a ofis. Gida ya koma ya shirya, yayi kyau sosai kamar ba Ɗahiru mai ahirin ba. Su Mawadda ana ta shirin kai amarya, su yi nan su yi can, ba ita ba ba Rafi'a ba, kowacce ta yi kyau sosai, jikinsu ya saba da gyara, kowa na sha'awar su. Ɗahiru na zuwa ya tarar da motocin ɗaukar amarya, sai kawai ya shiga cikinsu ya yi fakin a ƙarshe. Motarsa ta fi ta kowa kyau da haɗuwa. A wurin mata suka fara ƙoƙarin shiga. Lock ya saka kawai yana ta murmushi shi kaɗai, ko yaya za su haɗu da Mawadda? Ku biyo mu don ji yadda za ta kasance. Wata mai tsaurin idon cikin 'yan matan amarya ce ta je ta faɗa wa Mawadda wani abokin ango ya ƙi buɗe motarsa. Mayafi ta ɗora kan riga da siket ɗin jikinta. Ta ce bari na duba idan angon ya ce wadda za a saka amaryar a ciki baƙa ce, ƙila mutumin amarya yake jira. Yarinyar ta faɗa mata yarinyar.
Ta faɗa mata, ruwan goro ce mai masifar kyau. Bari na je na gani idan bai ɗauke ku ba da motarsa mai masifar kyau ko iyaye ya taimaka ya ɗiba, ta faɗa tana murmushi ta yi waje. Tana fitowa ta yarinya ta ƙwala mata kira, "Anti Mawadda, mai waccan motar ya ce a faɗa muku a tasa za a ɗauki amarya." Kallon motar ta yi ta ga baƙa ce kamar yadda angon ya faɗa mata. Kamar ta juya sai ta hango motar da aka kai ƙarar mai ita. Ga mata da yawa da ba su samu tafiya ba, kuma dangin ango suna ciki, kowace lokaci za su iya fitowa a tafi. Yanke shawarar roƙarsa ta yi don duk tunaninta cikin tawagar angwayen yake. Sannu a hankali take takawa da takalminta mai tsini, ya yi mata kyau sosai. Tunda ta doso motar Ɗahiru ya nemi natsuwarsa ya rasa, zuciyarsa kamar ta fito saboda halin da ya shiga na ganin macen da har yau bai taɓa son wata kwatankwacin yadda yake son ta ba. Matar da tunaninta bai taɓa barinsa ba tsawon shekara 8 da ba sa tare. Idonsa ya ji yana masa zafi alamun taruwar ƙwalla, ya shiga miƙa godiya ga Allah da rayuwar Mawadda bata tagayyara ba kamar yadda ya yi ta jin tsoro. Ƙarshe kashe motar yayi, ya kifa kansa akan sitiyari yana ƙoƙarin daidaita tunani da natsuwarsa, don a yadda yake ji a lokacin kamar kwanciyar hankalinsa shine ya rungume ta. Ita kuma tana ƙarasowa ta ji motar a kashe, kuma da yake glass ɗin tint ne bata iya ganin sa. Tagar mazaunin direba ta matso sosai ta ɗan duƙa kafin ta girgiza kai tana murmushi a ranta ta ce, "Ashe ma babu kowa shiyasa ba a buɗe ba." Ɗahiru yana zaune yana ƙare mata kallo shi kaɗai yana murmushin ganin ta sake duƙawa tana kallon sa, wanda a zahiri fuskarta take kallo ta glass ɗin. Sassanyen muryar shi tayi kamar ta san ya shagala da kallonta. Ta gama turo bakinta da ya sha pink ɗin jan baki kamar wadda za ta ɗauki hoto, sannan ta miƙe ta bar sa da dariya a hankali. Juyawarta kenan za ta koma yayi saurin buɗewa ya fito kada ta tafi, bai yi mata magana ba. Tsayawa ta yi cak tana tunanin mai motar nan ya gama da ita yanzu, da ta ɗauko soson powder ta sake gogawa a fuskarta kamar yadda ta yi niyya, ai ya cuce ta. Irin haka tun da ya iya yin shiru da farko, ai da ya haƙura gaba ɗaya sai ta tafi ya fito. Shiru ya wuce na wasu 'yan daƙiƙu, ita ta ƙi juyowa saboda yadda jikinta ya bata kallonta ake yi, shi kuma tsabar farin ciki ya rasa me zai yi. Daga ƙafa tayi za ta yi tafiyar ta, kamar daga sama ta ji an ambaci sunanta da mutum ɗaya ke kiranta da wannan murya daga can ƙasan maƙoshi, har sai da tsigar jikinta ta tashi. Mawaddatan wa rahma. Mutuwar tsaye ta yi, jikinta ya soma rawa. Ɗahiru ya tako a hankali ya zagayo gabanta ya tsaya. Anya zuciyarta za ta gaskata abin da idanunta suke gani kuwa? A hankali kamar mai tsoron kada a ce ƙarya ne abin da ke gabanta, ta ce, "Yayanmu ne? Yayanmu Ɗahiru?" Kamar shi, amma wannan ya fi wancan komai, sai dai bata jin akwai canjin da zai sa ta kasa gane fuskarsa duk kuwa da ya ɓoye ta cikin kyakkyawan sajensa. "Ashe dai zaki gane ni?" Ta sake jin muryarsa a karo na biyu. Mamaki da farin ciki ne suka lulluɓe ta a lokaci guda. Ta buɗe baki ta yi masa magana, amma ko harafi ɗaya ta kasa haɗawa. Ɗahiru kuwa ganin ta ya sauke masa duk wata sauran damuwar da ke ransa. Taɓa ta ta ji an yi ta baya, ta juya a firgice sai ta ga 'yar yayarta Bilki. "Anty Iya ta ce ki zo ki fitar da Anty Rafi'a ko ta yi mata duka, wai suna ta kuka ita da Ade da yaya sun hana ta fitowa, ga mutane na jira." Sauran yayyen nasu duk suna gidan amarya ana ƙarasa gyare-gyaren da ba a rasa ba. Ita kaɗai ta rage sai su Iya da Innar Fatihu. Yarinyar ta kama hannunta tana ja. Ɗahiru ya yi mata alama da hannu akan ta tafi, tamkar wadda iska za ta ɗauka. Haka take jin jikinta ta soma tafiya, kawai ta ji ya ce, "Kin yi aure?" Ko da ta juyo ita yake kallo, suka haɗa ido karo na farko bayan shekarun da suka yi ba su haɗu ba. Kai kawai ta iya girgizawa saboda ta kasa magana, sai idanunta da ta kautar daga nasa. "Alhamdulillah, amma kina da saurayi?" Samari kai ita manema aurenta yawa gare su, amma ta fi kowa sanin dalilin da ya hana ta bawa kowan cikinsu dama. Dr. Imran ne ya faɗo mata a rai sai ta gyaɗa kai. Yanayin fuskar Ɗahiru bai sauya ba, duk da haka ya sake cewa, "Iyaye sun shiga maganar?" Wannan karon sai da ta murmusa kafin ta kuma girgiza kai. Wai Allah ya so ni ina da sauran dama.
Wayarsa mai kyau da tsada ya miƙo mata, ko bai faɗa ba ta san me yake nufi, lambar ta ta saka ta miƙa masa. Tsayuwar wurin ta yi mata wuya kuma ta san ana jiranta, sai kawai ta kuma juyawa a karo na uku ya sake dakatar da ita ta hanyar cewa, Mawaddatan wa rahma, na ji daɗin sake ganin ki, sai na kira mun gaisa. Sai lokacin ta tuna ko gaisawa ba su yi ba. Tana juyawa ya shige mota ya ɗago mata hannu, bata bar wurin ba sai da ya fita daga layi ta sauke ajiyar zuciya har suka shiga mota a hanyarsa ta zuwa gidan amarya. Bata dawo daidai ba, lokaci lokaci take sakin murmushi ko ta yi ajiyar zuciya. Gidan Biliya ya wuce, kana ganin sa zaka yi tunanin an yi masa albishir da kujerar Makka ne. Furera matar Biliya ta gaisar ya gaisar ta ɗauke kai. Yayi dariya don ya san dalilin fushin. Matar yaya, kin san babban wa uba ne, matarsa kin ga ta zama uwa. Fushin me kike yi da ni kuma yau? Ta kula wani nishaɗi ma yake yi, ta yi ƙwafa, na gode da wulaƙanci Ɗahiru, wai kai kayi kuɗi kana nuna min iyakata. Asha, me kuma ya kawo wannan maganar don Allah? Ya faɗa murmushi na bayyana akan fuskarsa mai nuni da rashin damuwa da fushin nata. Hakan ya ƙara kular da ita. Ba laifinka ba ne, laifina Hansa'u ne da ta dage sai kai. Tukuicin da kaga ya dace ka bani kenan, duk wahalar da muka yi da kai lokacin karatunka ka guji ƙanwata ko? Haƙuri ya bata don wannan rigimar kullum ya shigo sai an yi, saboda shi ƙanwarta gidan ma ta dawo, amma idan ka cire gaisuwa baya yarda wata hira ta haɗa su. Ya tabbatar baya son ta, bai ga dalilin sanya mata burin ƙarya ba. Tare da yayan nasa suka yi sallar magariba, sannan ya ci abinci ya fita ya tafi gida. A daren yayi ta kiran Mawadda, wayarta caji ya ƙare, kuma da ta dawo gida ta nemi caja ta rasa. Haka nan ta ji babu daɗi don tana tunanin da wuya idan Ɗahiru ba zai neme ta ba. Yadda ta damu da rashin cajin har Ali sai da ta yi magana ta ce ko akwai kiran wanda take jira ne. Wannan maganar sai ta sa ta jin kunya ta haƙura ganin an soma yi mata ɗan baki. Washe gari ta kama Lahadi, Ɗahiru ba zai je ofis ba. Baba Farfesa ne ya gayyace shi rakiyar ɗaurin aure. Suna dawowa ya ce masa lallai ya wuce gidan Dr. Auwal yau su gaisa da mutan gidan. Ba zai taɓa iya ƙetare maganar Farfesa ba, shi yasa bayan ya kai shi gida ya tsaya. Hon ya yi, mai gadi ya buɗe, suka gaisa, ya faɗa masa ya zo wurin masu gidan ne. Mai gadi ya ga babban mutum irin wannan ba wata wata ya buɗe masa. Shigarsa ke da wuya wata motar ta shigo. Matsawa ya yi wurin mutumin da ya fito daga ciki ya miƙa masa hannu suka gaisa. Kamar na san fuskar nan, Ɗahiru ya ce, Safwan ko? Ɗahiru ne mai wanki da shara. Idanu Safwan ya ware ya shiga zagaye Ɗahirun sannan ya saki ihu. Ahirin kai ne? Tabɗi, mu je ciki. Sun shiga korido da zai sada su da ƙofar falon. Safwan ya riƙe masa hannu yana ta zuba surutu. Ɗahiru ya tsaya daga bakin ƙofar. Ya haka, mu je mana. Ka shiga ka fara sanar da su. Bai dace na shigo kai tsaye ba. Safwan ya ce haka ne ya shige da sauri yana ta mamakin ganinsa. Dr. Tani tana yanke farce da nail cutter ta shigo ta zauna, ta shigo ya zauna gefenta. Momi na daɗin ganin autan nata ya yi face da shi, ga uwar ƙiba yana ta haɗawa. Ka ci abinci kuwa? Ta tambaya don ta san matarsa da ƙiuyar girki, ita kuma ba ta yarda ɗanta ya wahala ba. Bata yarda ɗanta ya wahala ba. Kamar wani wawa irin maganar shagwababbu ya ce, kai Momi, ke ma kin san na ci tun ranar da kika faɗa mata idan ba ta soya min chips da ƙwai yadda nake so zaki sa na yi mata kishiya ta canza. Yau ma shayi ta min da safe. Ɗahiru yana jin sai girgiza kai, ana jika har yanzu. Kamar Safwan ya jiyo shi ya buga tsalle ya miƙe, Momi albishirinki. Momi tashi murmushi ta yi a zatonta ko jika za ta samu. Goro fari ƙal tare muke da Ɗahiru. Ɗahiru mai shara da wanki. Wani uban tsaki ta ja har zuciyar Ɗahiru. Me kuma ya kawo shi? Shi kaɗai ne ko an rakito iyali daga ƙauye a fake da zuwa gaishe mu nan kuwa yawon maula ne. Safwan ya kece da dariya, baki gan shi ba ne, tare muke yana bakin ƙofa, bari na shigo da shi. Rai a ɓace ta kai masa duka, kai me yasa kake abu kamar wawa ne, ya zaka kawo min shi nan? Yana shigowa falon nan zai soma tashin warin rana, kuma ka san daɗin ku yana gida yanzu zai hau faɗa. Ka ce ya koma daga waje, gani nan zuwa. Ran Ɗahiru yayi baƙi ƙirin da Allah bai ɗaga shi ba yau bai san inda zai sa ransa ba wannan wulaƙancin.
Wato kallon da masu kuɗi suke yi wa talakawa 'yan ƙauye kenan idan sun zo, ba a taɓa zaton alkhairi ya kawo su sai maula. Ficewa yayi ya koma mota abinsa kamar ya tafi, sai wata zuciyar ta ce ya zauna. AC ya kunna ya rufe kansa ya ɗauko waya yana kallon lambar Mawadda, kiranta yake son yi ta ba shi dama ya je gidansu gaisa ya ji yadda rayuwarta ta kasance. Dr. Tani tare da Safwan suka fito tana ta yatsuna hanci. Idonta ne ya sauka akan motar tana cikin cewa ina Ɗahirun yake. Bata ankara ba ta ga wani mutum ya fito daga motar da ta ɗauke mata hankali. Kallonsa ta yi daga sama har ƙasa, babu abu mara tsada cikin suturarsa. Yadi ne a jikinsa ruwan madara, sai hula da takalmi ruwan toka. Ƙamshin turarensa har inda take tsaye. Ɗahiru ya tako har kusa da ita. Ya duka, "Hajiya, barka da rana." Wayyo daɗi, jiki na rawa ta ce, "Safwan, je ka taso Ƙariba ta yi baƙo." Dariya ce ta kama Ɗahiru yadda ya ga tana yi duk ta ruɗe, halinta bai canza ba na son aurar da ‘yarta. Ganin haka ta ɗan nutsu tana kallonsa, sai ya wayance, "Hajiya, daɗin ganin ku ne kawai. Baki gane ni ba ko? Ɗahiru mai wanki." La ta hangame baki cike da tsananin mamaki mara misaltuwa. Sai kuma ta sake kallonsa ta kalli motar, shine ka tsaya a waje Ɗahiru kamar wani baƙo kai da gidan ku? Safwan ma dai wani lokacin baya aiki da tunani. Me zai sa ya barka a waje? Ba don da kunnensa ya ji ba ƙila da shikenan sai ya zata har zuciyarta hakan ne. Nan ma yayi Hajiya, dama na ce bari na zo mu gaisa ne zan wuce. Ɗan shan kunu ta yi, "Haba Ɗahiru, ka shigo ku gaisa da daɗin ku mana." Mutum mai fuskoki, ya faɗa a ransa. Bayan ta ya bi duk ta gigice saboda yadda ta gansa. Mai aiki ta kira ta ce maza a soya kaza a haɗo masa fruit salad da juice mai sanyi. Ta nuna masa kujera ta ce ya zauna, ya ce ƙasa ƙasa ma yayi ya zauna akan kafet. Ɗahiru shiru kuma shekara da shekaru ka manta da mu? A matse take ta ji yadda aka yi ya samu wannan ci gaba, amma ta daure kada ta nuna hali. Gudu gudu suka ji daga bene Ƙariba da Safwan suna rige-rigen saukowa, daga ita sai riga da wando na bacci, domin kuwa sigar Safwan ya tayar da ita, sai hula da ta saka. Ɗashiru Ahiran aiko sai da gaban sa ya faɗi saboda tunawa yayi da yadda take matsanta ma rayuwarsa a baya. Kusa da shi ta je ta zauna tana ta tafa hannu. "Ahirin, kai ne haka? Momi kin gani." Dr. Tani ta murmushi, "Na gani, bari na taso Daddy ya zo ka gaisa." Tana tashi su Ƙariba suka shiga bugawa 'yan uwansu waya wai ga Ahirin ya zo an ce mata da mota. Sai da ta leƙa ba ta gani wa idonta ta dawo tana ta damunsa, shi kuwa kallo ɗaya yayi mata tun sakowarta ya sunkuyar da kai. Idan ba ballagaza ba ga ƙiba ta soma yi ta fito da kaya irin wannan, duk motsinta jiki na rawa, kuma a haka mahaifiyarta ta gani amma ko a jikinta. Ba jimawa sai ga Daddy da Dr. Tani, shi ma ya nuna farin cikin ganinsa har yake tambayarsa me yake yi yanzu. Kunnuwa Dr. Tani ta buɗe ta ji ya ce yana aiki da kamfanin sadarwa na Etisalat. Kasa daurewa ta ce, "Amma ka ce mana zaka tafi, mun yi zaton kana ƙauye. Ƙariba kusan kullum sai ta yi min zancen ka." Daddy ne ya take mata ƙafa dan ya soma fahimtar daga nan ina ta dosa. Ɗahiru ya ce, "Lokacin scholarship na samu na tafi Turkey Masters." "Wow Ahirin, Turkey fa ka ce? Can birnin Turkiyya dai da na sani. Wow, gaskiya big wow. Ni Ghana Daddy ya tura ni, ba rabon mu zauna wuri ɗaya. Ka san ni ma can na nemi admission da farko," in ji Safwan. Ƙariba abu ya burge ta, cewa take tun haɗuwar mu ta farko na san kai na daban ne, shi yasa fa nake cewa Mommy ta daina maka wula. To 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 to, a tashi haka, ku bar shi ya sha iska," Daddy ya ce ganin za a fara rashin hankali. Dr. Tani tana kicin ita ta ƙarasa suyar kazar, ana kawowa masu fruit salad tray cike tab da kayan alatu na tarar baƙo. Ɗahiru ya miƙe abinsa ko ruwa bai sha ba. "Hajiya, na gode, amma ciki na a cike yake." Duk yadda ta so ya ƙi zama. Ba fariya yake son yi ba, amma irin wulaƙancin da ya ƙunsa a zama da su shi kaɗai ya sani. Kuma nata ya fi masa ciwo tunda ita duk a cikin ƙyamar talaka ne, yau ɗaya komai ya canza saboda ya zama wani abin mamaki. Har waje ta rako shi tare da yaranta suna ta ɗaga masa hannu. Ta ce ya rinƙa zuwa don Allah, zumunci daɗi ne da shi. Tun asubar fari Hajiya Mara ta tashi ita da masu aikin ta biyu ana ta gyaran gida, Alhaji zai zo weekend. Ya sake samun kuɗi fiye da shekarun baya, ya yi suna a Najeriya sosai ta fannin sana'arsa ta canji.
Tsakaninsa da Hajiya Mara ba yabo ba fallasa, kuɗi dai da sauran nauyin da yake kansa yana matuƙar ƙoƙarin saukewa, amma fa sai yayi wata 2 bai zo ba Kaduna ba. Gida daga ita sai masu aiki, ba ta jin daɗi ko kaɗan. Ta ce za ta dawo Lagos, ya ƙi amincewa. Wata rana ta yi masa zuwan bazata, a tunaninta ƙadangarun bariki yake ajiyewa, ta ga babu kowa don ba zama yake sosai ba a nan ɗin, amaryarsa tana Abuja. Tafiye-tafiye ne dai, ta rasa gane ina yake yawan zuwa. Kullum ka taɓa shi ya ce baya nan. Ta yi faɗan, ta yi mitar har ta gaji, shi kuma ya ce idan tana son gida ya dawo daidai ta dawo da Bibi inda ta tura shi. Ta ƙi amincewa. An yi girke-girke, gida ya sha turaren wuta, ta ci ado, ana jiran mijin da ta daɗe tana kewa kusan wata 3. Tana zaune ta ji hon, ta tashi ta koma ɗakin sa, ta haɗa masa ruwan wanka tare da fesa air freshener mai daɗi. Buɗe ƙofar ɗakin ta yi za ta sauko ƙasa, shi kuma ya shigo riƙe da hannun wata, ga yara uku maza a bayansu. Zaro idanu ta yi ta ja da baya, ta ga iya gudun ruwansu, sai gani ta yi ya taimaka wa matar ta kwanta akan gadon da ta gyara da kanta, ya rufa mata bargo ya juyo, "Hajiya, ashe kina nan?" Yaran ya nuna wa ƙofa ya ce su koma ƙasa su bar mama ta yi bacci, yana zuwa. Babban cikinsu ya kama, sauran biyu suka fita. Hajiya Mara fa jin kanta take kamar ba ita ba, me yake faruwa, ko mafarki ne take yi? Alhaji Sule ya katse mata tunani, "Hajiya, sauko ƙasa mu yi magana." Kana son ganin haukana ne a gaban waɗancan yaran ko me? Malam, idan kana da abin faɗa ka faɗa min a nan kafin ka ga ba daidai ba. Matar da ke kwance akan gado ta yi juyi tare da miƙewa a guje ta shige inda take tunanin banɗaki ne tana kwara amai. Bayan ta Hajiya Mara ta bi, "Ni zaki yi wa bariki a cikin gidana? Kin san a ina kike kuwa?" "Alhaji, kalma ɗaya nake son ji daga gare ka. In dai baka fara shaye-shaye ba ne, wace 'yar kafin ta ɗin ce wannan?" "Matata ce," ya faɗa a taƙaice, sannan ya wuce cikin banɗakin yana yi mata sannu. Ruwan wankan ya ta bi Ruwan wankan ya taɓa ya ji bai wuce ba, ya ce ta yi wanka, yana rufe ƙofar banɗakin. Hajiya Mara tana takumar wuyansa. "Waɗancan shegun 'ya'yanka ne?" Hannunta ya kama ya yarfar ya nuna ta da yatsa. "Jini na ne, kada ki sake zagin kowa a nan, ki wuce mu je, na ce ina da magana da ke." Har wani haki take yi na tsananin ɓacin rai ta sauko nan ta sami 'ya'yanta mata zaune tare da yaran da Alhaji Sule ya shigo da su. Sun gaishe da mahaifinsu, yana tambayar kowace iyalin tasa na ya fara masu jawabi. "Na san za ku yi matuƙar mamaki idan na ce muku yaran nan ƙannenku ne. Mahaifiyarsu tana sama, mun taho bata jin daɗi. Ku yi haƙuri da rashin sanar da ku da na yi, hakan ya biyo baya fushin da na yi lokacin da Babawo ya yi wa yarinyar nan fyaɗe, ku kuma duka kuka biye wa mahaifiyarku akan marawa ƙarya baya. Duk da haka na san ban kyauta ba, amma ina son don Allah ku bani haɗin kai wurin ganin na haɗa iyalina yadda ya dace." To su ɗin ma sun daɗe da dawowa daga rakiyar Hajiyan tasu, shi yasa suka bashi haƙuri tare da nuna masa insha Allahu za su riƙe ƙannensu. "Hajiya, baki ce komai ba." Ya waiga inda Hajiya Mara ta zauna, sai dai babu ita babu alamunta. Hayaniya suka ji daga sama, ya tashi da sauri ya ce su jira yana zuwa. Hajiya Mara tun da ya ce ya yi auren nan ta koma ɗakin. Matar na fitowa daga banɗaki ta ɗaga hannu ta wanka mata mari, sannan ta ce, "Idan ma wani salon karuwanci ne ya haɗa ku, ki zo ki fita tun wuri. Na san Alhaji ba zai taɓa aure bai faɗa min ba, don ban bashi wannan damar ba." Murmushin gefen baki matar ta yi ta ce, "Ashe?" Sannan ta wuce ta zauna kan kujera gaban madubi, ta janyo man da hannunta ya fara taɓawa ta soma shafawa. Hajiya Mara ta daka mata tsawa. "Ba da ke nake ba, bana son ihu, kin ga ba lafiya gare ni ba." "Iye, sannu ƙwararriya. Ke ni fa wanda ya ajiye ki ma bai isa ba." Tashi ta yi ta miƙe. Hajiya Mara tsayinta. Wanda ya ajiye ni ya isa, kuma idan kika nemi tayar masa da hankali wallahi zan baki mamaki. Yanzu ma ra'ayin kaina ne na ga ya dace yarana su san ƴan uwansu har kika gan mu. Kin yi sa'a laulayi ya saka ni a gaba, kuma bani da burin da ya wuce faranta wa mijina da nuna miki matsayinki a gidan nan. Zuciya ce ta ɗebi Hajiya Mara tana ihu ta kai mata duka irin na mahaukatan nan za ta rama. Alhaji Sule ya shigo kawai sai ta baje a ƙasa har da kwance tawul ta soma kuka. Alhaji na zuwa ya tura Hajiya Mara ya janyo matarsa ya rungume. "Sannu Yasmin, babu inda ke miki ciwo?"
Kwanta, bari na ɗauko miki jakar kayanki. Sakato sakato Hajiya Mara ta yi ganin wannan abu, yarinyar da bata fi sa'ar 'yarta ta biyu ba ta wani lafiya a jikinsa, ga tawul ɗinta yana reto ya kusa faɗuwa, sai karairaya take, shi kuma duk ya gigice. Yana juyowa marin Hajiya Mara yayi. Idan wani abu ya sami cikin nan sai na ɓata miki rai, wannan rashin hankalin na gaji da ɗauka. Duk da ni ma na san da laifina akan ƙyale ki da na rinƙa yi, amma ki sani wallahi baki fi ƙarfina ba. Bayan Yasmin ta shirya ya sake haɗa su duka a falo. Hajiya Mara sai kukan zuci, ta rasa me yake mata daɗi. Kamar yadda kuka sani, shekaru 8 rabon Babawo da ƙasar nan. Hajiya ta tura shi ƙasar waje. Nayi na yi har da ku na sa ku tambaye ta, amma tana ganin kamar cutar da ɗan cikina nake son yi, ta ki faɗa mana inda yake. To alhamdulillah, Allah ya sa na san an nemo min shi ta hanyar binciken account ɗin da kika rinƙa tura masa kuɗi. Duk abin da Babawo ya zama a yau sai mu yi haƙuri mu rungume shi tare da fatan shirya. Hajiya Mara na jin haka ta miƙe tsaye. Yana ina? Zuwanta Dubai uku inda ta tura shi, amma bata samun sa. Idan ta matsa masa da tambayar yana ina, sai ya ce tafiya ce ta kama shi. Abinda bata sani ba shine ko wata 6 bai yi a Dubai ba ya koma Italy. Sai bayan kusan rabin awa Bibi ya iso gidan. Hajiya Mara ta manta da batun kishiya, ɗanta da take ta kewa take jira. Ƙarar buɗe gate ta ji, ta fito cikin sauri. Alhaji Sule ya girgiza kai, wannan makauniyar soyayyar da take yi wa ɗanta ba gata ba ne gare shi ko kaɗan. Motar bata gama tsayuwa ba ya duro waje, yayo kan Hajiyar tasa yana ihun murna. Yo yo yo, Hajjaju men, see my mama looking gorgeous. Na shiga uku, Hajiya Mara ta furta a hankali, ƙwalla na sauko mata. Wai Babawo da take mugun ji da shi ne haka sanye da wani mahaukacin jeans mai mugun faɗi, duk an gutsire kansa, da ƙyar ya wuce gwiwa, ga takalma kamar wanda zai shiga daji farautar manya-manya. Rigar fara ce ta ɗame ƙwanjin da ya tara, abin takaici da baƙin ciki yana sanye da sarƙoƙi, ɗan kunne, ga gashi yayi kalba har kafaɗa. Kusan minti 10 da zuwan Ɗahiru ɓangaren su Ɗahiru. Kusan minti 10 da zuwan Ɗahiru layin gidan su Mawadda, yana ta tunanin kiranta zai yi ya ce ya zo ko kuwa ya tafi daga baya ya kira ya ce zai zo. Can dai wata zuciyar tasa ya kira ta. Gidan da sauran 'yan biki, amma saboda gajiyar da suka yi tana ɗaki a kwance kan gado. Yaya da Ade suna ware kayan gudunmawa saboda idan ba su haɗa su wuri ɗaya ba wasu sai su salwanta gida na taro. Tana jin waya ta yi zumbur ta tashi zaune ta ɗauka tare da ficewa daga ɗakin ta koma kicin. Sallama ta yi ya amsa mata, sai kuma duk suka yi shiru, sai bugun zuciyoyin su kawai kake ji. Ina cikin layin ku fa, zaki iya fitowa mu gaisa? Ya katse shirin nasu. Abin ya zo mata a bazata, sai kuma ta fara tunanin me za ta ce a gida. Kunya nake ji yayanmu. Yayi yar dariya, ni ma haka Mawadda. Suka sake yin shiru kamar wasu sabon shiga. Ina zuwa ta ji ya ce, sai ya kashe wayar. Tunani ta fara mai zai yi ya kashe wayar, sai ta ji wani yaro yana cewa wai ana sallama da baba in ji Ɗahiru. Gabanta ne ya faɗi lokacin da Inna ta ce a ce yana zuwa, ita aka kira ta je ta faɗa wa baba. Ya fito yana cewa ba su yi da kowa zai zo ba, ita dai shiru ta yi har ya fita. Yanzu jikinsa ya yi lafiya sosai duk da shanyewar ɓarin jikin, amma yana zuwa gashi sosai, yana iya tafiya da wasu abubuwan da kansa. Ɗaki Mawadda ta koma tana tunanin ya za ta kasance. To sai ku biyo mu a lokaci na gaba mu ji ya za ta kasance tsakanin Ɗahiru da Baba. Sai Allah ya kai mu lokaci na gaba.